Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yan uwa masu bibiyan mu a wannan shafi mai tarin albarka, shafin gidan talabishin ɗin Sunna TV, inda muke bibiyan guraren tarihi don faɗakar da mutane da kuma nuna musu yadda aka yi gwagwarmaya da yadda lamarin musulunci ya kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tare da ni akwai shehi malami Sheikh Abubakar Mukhtar Yola, wanda zan tambaye shi kan waɗannan gurare da kuma ƙarin jawabai da za mu ji daga bakinsa. Sheikh Abubakar, nan dai wato mun zo dab da jikin dutsen Uhudu, ga mu ga jikin dutsen Uhudu, ba ma daga inda ake ziyara ko inda can ake zuwa don yin gaisuwa da addu'a wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka yi shahada ba. To nan gurin da muka zo bayan mun shigo cikin anguwar sosai har muka zo zuwa dab da jikin dutsen Uhudu. Shi me wannan gurin?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To wannan wurin kamar yadda ake gani wani ɓangare ne na dutsen Uhudu. Kuma wannan wajen nan ne inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauke zango bayan an gama yaƙin Uhudu. Kuma har yayi nafila raka'a biyu a wannan wurin. Shi yasa nan aka mai da shi kamar masallaci. Amma asali ba masallaci ba ne. Kuma ana ta dai kula da wurin don ya zama na tarihi. A zamanin wannan gwamnati ta Al-Malik Salman aka ƙara ƙawata shi ya zama haka. To manzo sama mun sani da ya gama yaƙi akwai inda ya zo ya sauke zango. To wannan wurin shine inda ya zo ya sauke zango din bayan yaƙin Uhudu. To da ya zo ya zauna a wannan wajen shi da sahabbansa, sai ya nafila raka'a biyu don ya gode wa Allah subhanahu wataala a bisa nasarar da aka samu. To kuma a wannan wajen ne suna zaune, ga wanda ya san kissan yaƙin Uhudu, Abu Sufyan, jagoran rundunar Makka kenan wanda suka kawo yaƙi, lokacin bai musulunta ba, bayan an kammala yaƙi. Suna zaune a nan, Abu Sufyan ya leko ta can, ya zo yana kira ta gefen dutsen Uhudu, yana cewa hal fikum Muhammad, domin an yaɗa cewa an kashe manzo Allah sallallahu alaihi a wannan yaƙi. To shine sai ya zo ya tabbatar a nan wajen, ya zo yana cewa a cikin ku akwai Muhammadu? To sai manzo sallallahu sai ya ce kar ku amsa masa. Sai ya sake cewa hal fikum Ibnu Abi Quhafa, akwai Abubakar a nan? Manzo Allah ya ce kar ku amsa masa. Hal fikum Umar, akwai Umar bin Khattab a nan? Manzo sallallahu ya ce kar a amsa. To da ya ji mutum ukun nan duk ya kira ba a ce masa suna raye ko ba sa raye ba, sai ya ce to wa'annan kan mun gama da su, mun halakar da su. To a lokacin ne sai na Umar sai kasa haƙuri, sai ya ce masa laqad abqallahu ma yuhzinuka ya adu wallah. Allah ya wanzar da wato waɗanda za su bakanta abin da zai bakanta maka rai ya makiyin Allah. Wato manzo sama yana raye, Abubakar yana raye, Umar ma yana raye, ba a kashe su ba. To shikenan sai daga nan kuma sai ya ce yawmun biyomin alharbu sijal. Wata mun rama abin da kuka mana a yaƙin Badar. Yaƙi dama wata ran ka ci nasara, wata ran a ci nasara a kanka. To sai ce ilu Hubal, sai ce Hubal ya ɗaukaka, wato kamar gunkin Hubal shi ba su wannan nasara. Yana alfahari da gunki. Sai manzo Allah sama sai ya ce masa, sai ya ce wa sahabbai ku amsa masa. Sai suka ce me za mu faɗa? Sai ya ce ku ce Allahu a'la wa ajal. Shine suka amsa masa suka ce Allahu a'la wa ajal, Allah shine mafi ɗaukaka, shine mafi daraja, ba maganar Hubal ake ba. Sai ya sake cewa, Abu Sufyan ya sake cewa Allahu maulana wala maula lakum. Allah shine abin nan, lanal Uzza wala Uzza lakum. Wai suna da gunkin Uzza, musulmi ko ba su da ainihin gunkin Uzza kenan, gunkin Uzza shi ya taimake su. Manzo sun ya ce ku amsa masa. Shikenan sai suka ce me za mu faɗa? Ku ce Allahu maulana wala maula lakum. Allah shine majibincin al'amarin ku, ko ba majibincin al'amuran ku. To manzo sun aka bashi wannan amsa. Daga baya sai ya nemi Umar ya zo su tattauna. Ya je wajen Umar, ya je wurin sa, sai ke cewa da gaske ne Muhammadu da Abubakar suna raye? Ce suna raye, suna jin ma abin da kake faɗa gaba ɗaya. To a wannan wuri ne aka yi haka. To shi ya zo ne ya yi musu dariyan gayya, ai an gama da manyan su da sauransu, sai kuma ya samu lamari ba haka yake ba. To wannan a wannan waje aka yi wannan abu, kuma aka huta, aka yi sallah raka'a biyu kafin a ƙarisa cikin Madina. To sai dai in ka juya bayan ka can. Yawwa.
Wato daidai wancan abin da muke gani na waɗannan duwatsu. Ga shi nan, Malam Abubakar.
To ga wani wuri kamar siminti haka, kamar ɗan gini na siminti, ko zai iya bulla maka?
Yawwa.
Za ga kamar ɗan gina siminti, wani ɗan kogo ne haka, ɗan loko.
Na sa daidai gurin.
Ka sa daidai wurin? To wannan wurin alama ne aka yi na lokacin da yaƙi ya rincaɓe, inda manzala sallallahu ya zo ya jingina da wannan wuri. Kamar yadda muka sani kissan yaƙin Uhudu, ba manzo ya ajiye mutum 50 a Jabalur Roma, wancan dutsen da yake kusa da inda ake ziyaran kaburbura. To ai sun bar wurin, sai aka bar mutum shida kawai da shugabansu. To a lokacin da aka zo su, shi Khalid bin Walid yana jagorantar wato mahaya dawakai mutum 200, sai suka afkawa sahabban manzo da manzo gaba ɗaya, aka dinga ruwan kibiya. To a lokacin ne aka dinga tarwatsewa, aka shiga wani hali har suka fasa manzo sama kansa, suka ainihin karya masa haƙorinsa. To a lokacin ne saboda wannan dukan ya je ya jingina a wancan wajen.
Ma'ana daidai gurin nan.
Daidai wannan wurin, eh, kuma Shi yasa aka sa alama.
aka sa alamar gurin nan.
Kuma a nan wurin ne Talhatu bin Ubaidillah ya je ya same shi, ya dinga bashi kariya, yana kare masa duka. Talha yana daga cikin manyan sahabbai wanda aka musu albishir da aljanna. Talhatu bin Ubaidillah ya je yana kare manzo sama har sai da hannunsa ya shanye saboda duka da ake masa.
A nan gurin.
Shine wanda manzo sama yake cewa aujaba, wato ya tabbatar da aljannansa. Har ma sai na Abubakar yake cewa Talhatu ya tafi da ladan Uhudu gaba ɗaya, yaƙin Uhudu. Manzo sama ya ce man sarrahu an yara shahidan yamshi fil ardi falyanzur ila Talhat bin Ubaidillah.
Saboda abin da ya
Duk wanda yake son ya ga shahidi yana tafiya a bayan ƙasa, to ya duba Talhatu bin Ubaidillah, saboda kariyan da ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a daidai wannan wurin akai wannan abu.
a nan gurin. Wato kaga kamar wani ɗan kogo ne haka.
Eh.
Kamar wani manzo idan ya cusa manzon Allah sallama.
Yawwa, wurin shi kuma sai tsaya a bakin wajen.
Wato kuma bai
Ko dukan ma dai ya same shi, kamar yadda ka san sahabbai suke sadaukar da ransu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in ma dukan za a kawo ya same shi, kamar yadda Zaid bin Haris ya masa lokacin da ya je Ta'if, ya dinga kare masa ainihin duka, ya zama shi ake duka.
To Malam Abubakar, a taƙaice yanzu akan wannan, waɗanne darussa ne za mu ɗauka mu 'yan baya?
To darussa dai shine yawwa, shine mu gane musuluncin nan fa da wahala ya tabbata, ba cikin sauƙi ba ne.
koyi da manzon Allah sallallahu alaihi
Sanda aka jajirce aka ba da rayuwa gaba ɗayanta sannan ya zo mana. Saboda haka kar mu riƙe shi da wasa, mu da muka same shi cikin sauƙi. An haife mu a cikin musulunci ko mu musulunta cikin sauƙi, mu riƙe shi da muhimmanci. Sannan na biyu, mu duba cewa yadda Allah ke jarraban hatta annabawa. Manzo sama an fasa masa kansa, an karya masa haƙorinsa.
A nan gurin.
Eh, a matsayinsa na annabin Allah, Allah ta'ala zai iya aiko duwatsu, wannan dutsen ma zai iya sa shi ya kife akan wa'annan abun nan kafirin, amma bai yi haka ba. Manzo sama ya ji ciwo har yake cewa kaifa yuflihu qaumun shajju ra'sa nabihim wa kasaru rubaiyatahu. Yaya mutane za su rabbanta sun rotsa kan annabinsu, sun fasa masa, sannan sun karya masa haƙori? Amma Allah ta'ala ya ce masa laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun. Allah ya ce abun ba a hannunka yake ba. Allah ya ga dama ya azabtar da su, ya ga dama ya karɓi tuban su. A ƙarshe kuma shi Abu Sufyan ya musulunta, Khalid ya zo ya musulunta, Wahshi bin Harb ya zo ya musulunta, duk suka zama sahabbansa. Allah ya kaddara suna da rabo. To wannan mahallan da manzon sa ya sha, to kai ma kada wata 'yar ƙaramar wahala ya sa ka bar addininka. Sannan mu duba yadda manzon sa, yadda sahabbai suke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda suka ba da jinin su suke kare shi, in dukan nema ya gare ya same su akan ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kai me yasa ba za ka ba da ranka don kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Da yasa ba za ka so manzon Allah fiye da komai a duniya har ranka? Saboda yadda sahabbai suka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shi ya ba su daraja, aka musu albishir da aljanna tun kafin su bar duniya.
A ƙarshe Malam Abubakar, duk da cewa na san alhazai ba su san nan gurin ba, ba kuma cewa muke su ringa zuwa nan gurin ba.
Na'am.
Manufar zuwan mu shine fito da waɗannan ma'alim na musulunci tun da almajirai ɗaliban ilimi, kuma wannan tasha ta manufar ta kenan karantarwa, ba wai yaɗa labarai ba ne ba.
Haka ne.
Ya kamata mu faɗa ma wannan gurin mutane, shin wannan gurin ana so a zo ne ko kuma?
A wannan wurin zaka zo shi kamar don yawon buɗe ido ne, musamman ga wanda ya san tarihi na musulunci.
Kamar yadda muka
Kamar yanzu ka zo, mu mun karanta wannan abu, muna son mu gan shi a inda aka yi shi, a inda abun ya faru. Idan ka zo kana karantarwa, sai ka dinga hararo wa'annan wuraren. To duk wuraren tarihi da suke nan Saudiya, ko suke Egypt, ko suke Jordan, ko suke Palestine, ko suke Syria da sauransu, da duk inda ka je, to kai zaka kalle su ne a matsayin dama Wurin tarihi ne na musulunci. A lokacin da ake bada wannan tarihin, sai ka ga abun a gaban ka ko kai kake bayarwa. So saboda haka wannan alhazai ba dole sai sun zo nan ba. Wurin ziyarar su wuri huɗu: masallacin manzala sama, a ciki akwai kabarinsa da kabarin Abubakar da Umar, su ziyarta. Sannan sai masallacin Quba, a je nafila raka'a biyu. Sai masallaci, sai makabartan Baqi'a, a ziyarci sahabban da suka rasu a wurin. Sai kuma nan Uhudu, a ziyarci wayanda suka yi shahada. Na'am.
To Mallam Abubakar, mun gode, Ubangiji Allah ya amsa mana dukkan ayyukanmu na alheri.
Amin.
Assalamu alaikum.